مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمراني. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 8 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 30 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. Zama na 31 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Sifatu Sala na shehun malami al'allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna tattaunawa ne a cikin alƙira'a, karatun sallah, wanda kuma wancan satin malam ya tattauna mana ne akan wajabcin karanta Fatiha a cikin sallah ga wanda yake liman ne, da wanda yake mamu ne, da wanda yake sallah shi kaɗai, dole ne su karanta Fatiha a kowace raka'a. Ko da kuwa a cikin sallah ne da liman yake karatu a sarari, lallai dole ne mamu ya karanta Fatiha sannan kuma ya shiru ya saurari karatun liman. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi kamar yadda muka karanta da ku a sati da ya gabata, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa kada su ringa karatu in yana jan su sallah yana karatu a sarari in ba karatun Fatiha ba. An gane? Yau za mu ɗora karatu a gabar idan liman ya gama karatun Fatiha. Idan kana sallah ka gama karatun Fatiha, to kuma me za ka yi? Wanda a bugun da yake hannunmu shafi na 85 ne, a can ƙasa faragraf na ƙarshe. Thumma yaqulu izantaha min al-fatihati. Haka ne Malam Idris? Yawwa. Malam ya ce thumma, sannan yaqulu zai ce, shi liman kenan ko kuma wanda yake sallah, izantaha, idan ya tike ya gama, min al-fatihati, daga karatun Fatiha. In ya gama karatun Fatiha zai ce amin. Yarfa'u biha sautahu, yarfa'u yana mai ɗagawa ko kuma zai ɗaga, biha ai bi nutqiha, da furtata itawa amin ɗin, sautahu sautinsa. Abin da yake nufi, yayin faɗin amin ɗin za ka ɗaga sautinka, ba kawai cewa za ka yi amin, a'a, amin za ka ɗaga sautinka. Fil jahariya, a cikin sallah da ake bayyana karatu ko a cikin raka'ar da ake bayyana karatu. In kana imaman, idan shi liman ne, an gane kenan imamu fa zai shi ma ɗaga murya da amin, shi ma haka, an gane, kamar yadda zai kawo ruwaya nan gaba. To idan kuma mutum shi kaɗai ike sallah fa, Zai ce amin amma ba zai ɗaga murya ba, saboda ɗaga muryar amin ya jiyar da na bayansa ne. To idan kai kaɗai kake yi kawai wala dhallin amin, shikenan, an gane? Malam ya ce rawahu Abu Dawud. Wannan maganar ta cewa in ya gama karatun Fatiha zai ce amin kuma yana mai ɗaga sautinsa da faɗin amin ɗin, Imam Abu Dawud ne ya rawaito an Wa'il bin Hujrin, daga Wa'il bin Hujr radiyallahu an, Allah ya ƙare yarda da shi. Ƙala ici kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice manzan Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, idza qara'a, idan ɗayanku yana sallah ya karanta wala dhallin. Me wala dhallin? Ba ƙarshen Fatiha ba, bi ma'ana idan ɗayanku yana sallah yana karatu a cikin sallarsa har ya zo wala dhallin fi qira'atil Fatihati kenan, qala sai annabi ya ce amin, wa rafa'a biha sautahu, ya ɗaga sautinsa da shi. Rawahu bi nahwihi at-Tirmidhi, ko kuma rawahu bi nahwihi at-Tirmidhi. Imam at-Tirmidhi yayi ruwaya irin wannan shi ma rahimahullah. Kaga kenan za a ce amin ana me? Ana ɗaga sauti. Malam ya ce wa fi sahihaini, haka kuma an rawaito a ci sahihul Bukhari da Muslim min hadisi Abi Huraira, a hadisin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi, yace iza ammana al-imamu, idan liman ya ce amin, shine iza ammana al-imamu, idan liman ya ce amin fa aminu, kuma ku ce amin. Kun ga kenan kamar yadda muka faɗa, liman zai faɗa, mamu ma za su faɗa. Malam ya ce amin, faɗin amin ma'anaha, ma'anar amin, Allahumma stajib, ya Allah ka amsa. Karatun Fatiha da kai, ai kayi addu'o'i a karatun Fatihar ko? Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan duk addu'o'i ne kai, to sai ka ce amin, kana nufin Allahumma stajib, ya Allah ka amsa. Allah ya sa an gane. Fa huwa ismu fi'ili amrin. Mala yace suna ne na fi'ili amri, bi ma'ana istajib, ana nufin Allah ka amsa, istajib, ka amsa. Malam yace wa yajharu biha al-ma'mumu aidan, wa yajharu, shi ma zai bayyana biha da faɗinta ita wa amin, al-ma'mum mamu aidan har ila yau. Malam yace rawa Ibnu Majah, Ibnu Majah yayi ruwaya an Abi Hurairah radiyallahu an, daga sayyidina Abu Hurairah Allah ya ƙara yarda da shi, qala ichi tarakan nasu ta'amina. Sayyidina Abu Hurairah yace tarakan nasu, mutane sun bari, sun daina yi, sun yi watsi da at-ta'amin, faɗin amin. Kaga kamar a yanzu yanda muke rayuwa ku yanzu yawanci mutane suna faɗin amin, ba sa faɗa. Ko da kai liman ka faɗa ma sai ka ji mutane wani lokacin sun yi shiru. Kai a hakan ma fa a masallatan ahlus sunna ne ake kwatanta faɗin amin ɗin, haka ne ko ba haka bane ba? A masallatan yan bid'a kuwa ko da limamin ma baya faɗar amin ɗin, an gane? To amma kaga Abu Hurairah yake cewa tarakan nasu ta'amina, mutane sun bar faɗin amin. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi kuwa ya kasance Iza qala, idan ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, a karatun fatiharsa idan ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, qala sai ya ce amin. Da Allah wannan ma baya nuna ma wai suwaye suke bin manzan Allah. Idan ka zo kana karanta koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana kallon rayuwar mutane, kai da kanka zaka gaya waiwaye ke, zaka gane waiwaye ke bin annabi, waiwaye in aka ce ga yanda annabi yake kaza, suwaye kake ganin suna ƙoƙarin kwatantawa. Allah ya sa an gane. Ka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam qala amin, sai ce amin, hatta yasma'aha Ahlus saffil awwal, ta yanda har sai sun ji faɗin amin ɗin manzon Allah Ahlus saffil awwal, wa'anda suke sahun farko. Fayartajju bihal masjidu, sai masallaci ya ruɗe da faɗin amin. Bi ma'ana in annabi ya faɗa yana ɗaga muryarsa, tunda shi babu loud speaker ko, to 'yan sahun farko duk sai sun ji shi. Daga nan kuma gaba ɗaya masallaci sai ya ɗauka kowa amin. Kaga kenan ashe liman yana faɗa, mamu ma suna faɗar amin. Mala ya ce wa fi i'lamil muwaqqi'in, a cikin wannan littafi na i'lamul muwaqqi'in na wato ainihin Ibnul Qayyim, ya rawaito an Ata rahimahullah, daga Ata Allah ya masa rahama, qala ici adraktu mi'atayn min ashabi rasulillah, ya ce na rayu na riski sahabban annabi mutum 200. Kaga ashe ya gamu da sahabbai da yawa, tabi'i ne babba. Ice to ni na gamu da sahabban annabi 200 fi hazal masjidi, a wannan masallaci. Idza qala al-imamu, idan liman ya ce wala dhallin, sami'tu lahum rajjatan, sai na jiyo gunjin su bi amin, suna cewa amin. Ka gani ko sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam in suna sallah a bayan liman, in ya ce wala dhallin, sai su ruɗe da faɗin cewa amin. Ba ga dai mutum da annabi yake koyi, dai mutum da sahabban annabi yake koyi, ba wani abu daban ba, kaga ashe zai faɗi me? Zai ringa faɗin amin a bayan liman. Kamar yadda shi ma limamin in ya kara ya zo ghairil maghdubi alaihim wala dhallin, zai faɗa amin ɗin. Malam ya ce a warawa Abdurrazzaq, haka Abdurrazzaq ya rawaito an Ata, daga Ata rahimahullah, Allah ya masa rahama, qala ici kuntu asma'ul a'immata yaquluna, kuntu na kasance asma'ul a'imma, ina jin limamai yaquluna suna cewa ala ithri ummil qur'ani, a ƙarshen karanta Fatiha suna cewa amin. Hum anfusuhum, su da kansu limaman, wa man wara'ahum, da wanda suke bayansu, hatta har sai ta kai inna lil masjidi lalujjatan, har sai kaji masallaci yana girgiza saboda faɗin amin ɗinsu. Kenan kaga liman yana faɗin amin, mamu ma duk suna faɗin amin. An gane? Thumma yaskutu saktatan. Sannan yanzu mun gama da amin ko? Ka yi karatun Fatiha, in ka zo ghairil maghdubi alaihim wala dhallin, liman zai ce amin yana mai ɗaga sautinsa, sannan mamu ma zai ce amin ko? To saura kuma me? Sai mala ya ce thumma yaskutu saktatan, sannan kuma sai ya yi shiru na wani ɗan lokaci, shine yaskutu ya yi shiru saktatan, Na ɗan wani lokaci. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sai shi an gane? Yasiran kaɗan, yasiratan kaɗan, in ji malam. Malam ya ce rawa Abu Dawud an Qatada. Kuna lura kuwa? Da ya ɗan faɗi magana sai ya tafi a ina annabi yayi. Yanzu ya gaya mana zai yi shiru kaɗan, to zai gaya mana a ina annabi yayi haka. Saboda ƙa'idar addini ba a yi da molanka, ba a yi da molanka, ba a yi da a ganina, ba a yi da ra'ayin garin, ba a yi da ra'ayin malamaina. Ana yi ne yadda annabi ya koyar. Yanda me? Annabi ya koyar, yanda annabi ya koyar. Wanda ya addini yanda annabi ya koyar shi kaɗai ne in ya je wajen Allah, Allah zai karɓa. Wanda kuma yanda yake gani ko yanda wani ya ɗora shi ko yanda ya kaza, wannan ba za a karɓa ba. Shi yasa ka riƙa lura duk karatuttuka da muke yi da maganganu a huɗuba da kaza, za ga in dai mun faɗi magana za mu kawo aya, za mu kawo hadisi. An gane? Wanda yake sanya inkarin wannan maganar, da ya kamata ya ƙaryata ayar da muka kawo ko hadisin kafin ya ƙaryata mu. Ana ku ganewa? Saboda ai shi wanda ya kawo saƙo ai baya laifi, ko ai ɗan a Hausawa muna faɗa ɗan aike baya laifi. Yawwa, ni in na zo na ce ma kawai annabi ya ce kaza, Allah ya ce kaza, in zancen bai ma daɗi ba, to ka yi haƙuri ka kalli cewa ba ni na faɗa ba, ka zagi Allah ko ka zagi manzon Allah, ni kan ka zagen, saboda ni ba ni na faɗa. Duk sanda na zo na ce ma i kaza a ra'ayina ina ganin kaza, to lokacin ka zazzagen, saboda wannan ni na kawo, ko na kawo zancen mahaifina ko mahaifiyata ko malamina na ce ka yi, to yanzu kaga za ka iya zagi na ni da malamina da ni da iyayena, tunda na zo na ce ka yi wani abu bai ma daɗi ba daga wajensu. Amma lokacin da na kazancen Allah da manzo Allah, za ka yi min adalci, ba ni ya kamata ka zarga ba ko? Yawwa. Yanzu kaga a nan wajen malam ya ce summa yaskutu saktatan yasiratan, sannan sai ya shiru ɗan kaɗan. Kawai sai ya ce mana rawa Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito an Qatada daga Qatada anil Hasan daga Hasan, anna Samurata bin Jundub, cewa Samura bin Jundub sahabin manzon Allah ne, wa Imran bin Hussein, ba shi kaɗai ba da Imran bin Hussein, tazakara, sun zauna suna muzakarar karatu. An gane muzakarar karatu, ka bujiro abin da yake gunka na karatu na bujiro na, saboda mu tunasar da juna karatu. Shine fa haddasa Samuratu bin Jundub, kawai sai Samuratu bin Jundub sai ya kawo wani hadisi, annahu hafiza an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa shi din ya kiyaye daga annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi saktataini, shiru guda biyu. Ya kiyaye annabi in yana musu sallah yana yin shiru a guri biyu. Kaga da malam ya gaya mana sai ka mana waye ya faɗa, Samuratu bin Jundub, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ya lura annabi yana yin shiru a guri biyu. To da ina da ina? Saktatan iza kabbara, akwai shiru da yake yi in yi kabbara. Wacce kabbara? Takbiratul ihram. In ya shiga sallah, Allahu akbar, ya ɗora hannunsa a ƙirji, to yana yin shiru. Tsakaninku da Allah, haka nake muku sallah ko ba haka nake yi muku ba? Haka nake yi muku sallah. Kun ga ashe ba cuwa ba na cutar ku ne muku sallar da ba ta annabi ba. Saboda limamin ka ya wuce gaba yana ma ibada ba irin wadda annabi ya koyar ba, cutar ka yake yi. Cutar ka yake yi. Daidai yake da wani ɗan kasuwan da za ka je ka sai kaya a wajensa na ci masu kyau sai ya baka expire. Ko kayan amfani ka sai original sai ya baka local marasa kyau. An gane?
Ko ka je za ka siyi saniya a wajensa, ya san kiwo za ka yi, sai ya baka wata juya mara haihuwa. Aga ya cuce ka ko? To cutar da limamin ka zai ma in yana ma sallah ba irin ta annabi ba ta fi wannan, saboda ita wannan cutar a duniya za ta ƙare, wannan kuma a lahira za a cuce ka. Kun gani idan na zo ina yi muku sallah, in na ce Allahu Akbar, kuna ji ina yin shiru ai ko? Ashe to wai in ba ku san me yasa ba, annabi ne sallallahu alaihi wasallam haka ya koyar da sallah. Kun ji shiru guda ɗaya ko? To shiru ta biyu, wa saktatan, da kuma shiru da yake yi iza faraga min qira'ati ghairil maghdubi alaihim waladdallin, da kuma shiru da yake yi in ya gama karanta Fatiha. Ba shine wajen da yanzu muke tattauna ba, mun gama karanta Fatiha mun ce amin, Mala ya ce to sai mutum ya shiru. To ga shi guri na biyu, in annabi ya gama karanta Fatiha ya ce amin, to sai ya shiru sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kun sani haka nake yi muku sallah ko? Yawwa. Saboda haka na sauke nauyi, ba fojarin sallah nake yi muku ba. To da ya kawo wannan hadisi, hafiza zalika Samuratu. Samuratu ya kiyaye wannan, annabi yana yin shiru a wannan gurare. Wa ankara alaihi Imran bin Hussein. Imran bin Hussein shi ma sahabin annabi ne, abokin tattaunawarsa, sai ya ce ma gaskiya ba haka ba ne. Yanzu sahabbai guda biyu sun yi saɓani ko? Ɗaya ya ce ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin shiru guda biyu. Ta ɗaya, in yi takbiratul ihrami kafin ya fara karatun Fatiha yana yin shiru. Ta biyu, in ya gama karatun Fatiha ya je ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ya ce amin, to yana yin shiru. Shi a sai Imran bin Hussein ya ce gaskiya ba haka ba ne ba, ka dai samu wahami ne ko wani abu makamancin haka. Fakata ba zalika ila Ubayy bin Ka'ab, sai suka rubuta wasiƙa aka tura Ubayy bin Ka'ab, sahabin annabi ne wanda shi kuma gaba yake da su. An gane? Sahabin annabi ne wanda shi kuma gaba yake da su, sai aka tura masa wannan wasiƙa. Ana tambayarsa, ga Samuratu bin Jundub ya ce wai annabi in ya zo yana sallah, in yi takbiratul ihrami, wai kafin ya fara karatun Fatiha wai yana yin shiru. Sannan sai yi karatun Fatiha, in ya zo ghairil maghdubi alaihim waladdallin ya ce amin, wai shi ma yana yin shiru kafin ya fara karatun sura. Ya Ubayy bin Ka'ab, wanda kai babban sahabin manzon Allah ne, mahaddacin Qur'ani ne kai, annabi ma ya taɓa kirawo ka ya ce ka karanta mini Qur'ani, kuma kai gaba kake da mu a cikin sahabban, wai yaya magana take ne? Haka ne abin da ya sunansa Samuratu bin Jundub ya faɗa, ko kuma abin da Imran bin Hussein ya faɗa na cewa ba haka ba ne ba shine daidai? Kun ga ashe idan aka yi saɓani a addini, wani ya ce kaza, wani ya ce ba haka ba ne ba kaza ne, wani ya ce kaza daidai ne, wani ya ce ba daidai ba ne ba, rigima ake yi? Faɗa ake yi? A'a, sai a koma gurin suwaye aka annabi ya koyar da su addini. Ba sahabban annabi ba sallallahu alaihi wasallam, sai a tambaye su wayya annabi ya koya. Shi yasa ai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul. Duk sanda kuka yi saɓani cikin wani abu, wanne ya ce kaza daidai ne, wanne ya ce kaza ba daidai ba ne ba, wanne ya ce babu wanda ake roƙo sai Allah, wannan kuma ya ce a za a iya roƙon wani ba Allah ba. An gane? Cikin abin da Allah ne kaɗai yake yi, za mu iya roƙon wani ba Allah ba. Za mu iya zuwa saniya ta daina haihuwa, na roƙi wani, wane ka ba wa saniya ta haihuwa. Za mu iya zuwa babu ruwan sama ana cikin fari, mu je mu roƙi wane, mu roƙi kabarin wane ya ba mu ruwan sama. Za mu iya roƙon Shehu wane ya ba mu ruwan sama. Za mu iya roƙon annabi wane ya gafarta mana zunubanmu. Wani ya ce za a iya yin haka, wani kuma ya ce a'a ƙarya ne, ba za a yi wannan ba, wannan ai shirka ne. An gane? Idan aka wannan saɓanin faɗa za mu? Ba faɗa za mu ba, saboda faɗa ai ba zai warware matsalar ba.
In mun yi faɗa sai dai mu cutar da junanmu, watakila mu ɓata wa kanmu rai, mu ɓata wa kanmu dukiya, mu ɓata wa kanmu kaza, ko mu lalata alaƙar da take tsakaninmu. Me ya kamata mu yi? Sai mu tambayi Allah, wai Allah haka ka ban mu kara zube ne, mun yi saɓani wai ya za a yi? Allah zai ban mu kara zube? Dole ya ba mu mafita. To a Qur'ani sai ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Allah ya ce idan kuka yi saɓani a cikin wani abu, wani ya ce wannan daidai ne, wani ya ce ba daidai ba ne ba, ku koma wajen Qur'ani, ku koma wajen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi muku hukunci idan da gaske ne ku muminai ne. Idan kuma dama ƙarya kuke, imanin ƙarya ne, to ku je ku yi faɗa. Allah isa an gane, ko ku bi wata hanyar ta daba. Amma in kuntum mu'minina, in dai ku muminai ne, in kuka yi saɓani cikin wani lamari, gurin wa ake komawa? Ƙur'ani, hadisi. To za mu iya koma ƙur'anin da hadisin, ga ayar amma kai kai mata wata fassara, ni ma in mata wata fassara. An gane? Kamar yadda ake rigima akan aya a cikin suratu Yunus, cewa Allah ya ce fa bidhalika falyafrahu, wannan wai yana nufin ayi maulidi kenan. An gane? Wannan ayar tana nufin ayi maulidi. Su kuma Ahlus sunna suka ce a ƙarya ne, san ba ta nufin ayi maulidi. Nan ba an yi saɓani ba? To kuma in mun koma gurin Qur'ani za mu tara ai dai akan aya ce a Qur'anin ake saɓani. Allah ya sa an gane. To yanzu muna da hankali sai mu koma gun waye yake yin bayanin Qur'ani? Manzon Allah. Saboda Allah ya faɗa a Qur'anin, Allah ya faɗa litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun tura ka ne ya Muhammadu dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukan musu. Me abin da aka saukan wa mutane? Qur'ani. To sai mu je yaya annabi ya fassara fa bidhalika falyafrahu. An gane? Yana nufin a yi birthday, a ringa man maulidi, a ringa bikin haihuwarsa, haka yake nufi? In haka yake nufi, to dole yanzu mu zo mu maulidi, duk wanda bai yi ba ɓatacce ne. In kuma ba haka annabi ya fassara ba, kai ka zo ka fassara ta da haka, to kai kuma ɓatacce ne. An gane? Yanzu Allah akwai abun faɗa a cikin nan? Akwai abun wani tada jijiyar wuya a ciki? Babu. Yaya sahabbai suka fassara? To in ka koma rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga an tambaya Aisha wai me rayuwar annabi, sai ta ce khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un annabi shine Qur'ani. Bi ma'ana rayuwar annabi yau da gobe, shige da ficensa, kwanci tashinsa, da ci da shansa, da auri sakinsa. Dan annabi yana aura yana saki, ya saki ma Hafsa a gidan Sayyidina Umar. Allah ya ce ka mayar da ita, innaha sawwamatun qawwama. Annabi ya auri wata mata, ya zo zai dafa ta, sai ta ce a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah daga gare ka. Annabi ya ce ilhaqi bi ahliki, tafi ki koma wajen danginki, kin nemi tsari da wanda ake neman tsari da shi. To an tambaya Aisha ta ce wannan rayuwar tasa gaba ɗaya ita ce Qur'ani, ita take bayanin Qur'ani. To ya rayu tun da aka haife shi har ya bar duniya shekara 63. Kaga kenan rana haihuwarsa, shekara haihuwarsa, watan haihuwarsa ya sai da ya kewayo sau nawa? Sau 63. Ya rayu yana annabi manzo shekara 23. Kaga kenan an turo shi da musulunci watan haihuwarsa ya maimaitu sau nawa? Sau 23. Sai aka ga ko sau ɗaya bai taɓa yin maulidi ba. Allah hankali zai ɗauka kenan falyafrahu ana nufin ayi maulidi, amma shi bai yi ba. Idan dai haka ne kenan shi bai aiki da Qur'ani ba. Kenan yanzu kana tuhumar annabi bai aiki da Qur'ani ba. Sabon annabi sallallahu alaihi wasallam sun tasamma shekara 100 kafin su ƙare bayan hijira, duk cikinsu ba wanda ya taɓa yi. Tabi'ai duk cikinsu ba wanda ya taɓa yi. Yanda Allah duk ba su fahimci wannan ayat tana nufin fa bidhalika falyafrahu, ana nufin fa bidhalika falyatamauludu ba. Duk ba su fahimci cewa ana nufin ayi maulidi ba, sai mu daga baya sai muka fahimta. Da Allah hankali zai ɗauka. To shi isa Idan kai inkari, sai dai a yi faɗa, sai dai a yi zagi, sai dai a tayar da tarzoma, saboda in dai tattauna ce ta ilimi ba za a iya karewa ba. Ka gane? Kuma za a ga ba sai wai a ilmance ba, ko magana kai da mutum, wata tattauna ta haɗa ku, ya faɗa ka faɗa, ya faɗa ka faɗa, za ka ga wanda aka ƙure ne zai koma zagi, zai koma faɗa. Ka gane? Amma wanda yake iya bayani, ka ba shi yasa Bahaushe bai ce mai abin faɗa baya faɗa. Allah isa an gane. To yanzu kaga a nan wajen da suka yi saɓani, Samuratu bin Jundub ya ce shi ya kiyaye annabi in ya zo in yayi takbiratul ihrami sai ya shiru, sannan sai ya karanta Fatiha, in ya zo ghairil maghdubi alaihim wala dhallin ya ce amin, sai ya ƙara yin shiru. Ba shiru ɗin guda biyu ba kenan. Shi kuma ya sunansa Imran bin Hussein sai ya ce ba haka ba ne ba. Kaga an yi saɓani. Sai suka ce to shi kenan mu rubuta wasiƙa wajen Ubayyu bin Ka'ab a tambaye shi wayya abin yake ne. Malam sai aka rubuta wa Ubayyu bin Ka'ab wasiƙa. Fakana fi kitabihi, sai Ubayyu bin Ka'ab ya rubuto musu da amsa, ya kasance a cikin amsarsa da ya rubuto ilaihima a gare su, aw fi raddihi alaihima, ko kuma reply, amsa da ya dawo musu da ita, ya ce anna Samurata qad hafiza, ya ce Samuratu bin Jundub lallai ya kiyaye abin da annabi yake yi, haka annabi yake yi idan ya takbiratul ihrami Allahu akbar ya shiga sallah, sai a ji yayi shiru. An gane? Can sai a ji shi ya fara karatun Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Sai a ƙara ji sai shiru. An gane? Sai kuma ya fara karatun sura, inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa la'abtar. Shi ma sai ya shiru. Sai kuma aji ya ce Allahu akbar, ya tafi me ruku'u. Da Allah wannan sallar ko a hankali ma ba tafi kyau da nutsuwa da dacewa ba. Malam Magaji ce ta fi daɗi ma. To ai haka annabi ya koyar. Shi kuma jazakumullahu khairan. Shi kuma abin da annabi ya koyar to haka Allah ya ce ayi. Saboda annabi la yantiqu anil hawa, shi baya faɗar son zuciyarsa. Abinda Allah ya ce yayi ya koya shi yake koya. To shi kuma duk abin da Allah ya koyar to ya halicci ɗan adam ne akan zuciyarsa, in dai bata lalace ba tana jin saƙon Allah ta karɓa, sai dai lalatacciyar zuciya. An gane? Kamar yadda Abu Zaidin al-Qirawani a muƙaddimar littafin Risala, Risala dai tamu dai ta gargajiya, yake cewa, yake ishara ga cewa ita zuciyar da tafi kowace karɓar alkhairi ita ce zuciyar da babu sharri a cikinta. Amma in sharri ya riga alkhairi shiga cikin zuciya, to in kuka zo za ku jefa mata alkhairi, in kuna jefa alkhairin wannan sharrin yana koro alkhairin. Allah ya sa an gane. To kaga kenan ya tabbata annabi yana shiru a wannan gurare guda biyu. Malai ya ce qala Ibnul Qayyim, ya ce Ibnul Qayyim rahimahullahu yana cewa wa qad sahha hadisu saktataini min riwayati Samura wa Ubay bin Ka'ab wa Imran bin Husayn. Ibn al-Qayyim ya ce wa qad sahha, tabbas ya inganta hadisu saktataini, hadisi da yake Karantar da mu cewa annabi yana yin shiru a guraren nan guda biyu. Min riwayati Samura, wanda ruwayar Samura ne bin Jundub, wa Ubay bin Ka'ab, da Ubay bin Ka'ab, wa Imran bin Husayn, da Imran bin Husayn. Yanzu da Allah ku kalla, da Imran bin Husayn ba shine ya ce bai yadda ba, amma da aka tura wa Ubay bin Ka'ab ya yadda, ya tabbatar mar da eh haka annabi yake, sai ya ce to sami'na wa atana, mun ji mun bi. Allah ya sa an gane. Yanzu gashi shi ma har yana rawaitowa cewa annabi yana yin wannan shirin guda biyu. Alama ce ta mutum bayi da imani, imaninsa na ƙarya ne. Su yi jayayya da ɗan uwansa, shi ya ce kaza ne daidai, ɗan uwansa ya ce ba shi ne daidai ba, kaza ne daidai. Ba yanzu ba sun yi saɓani ba, sai a nemo aya ko hadisi sai su goyi bayan ɗan uwansa, amma ya ƙi yadda ya bi wannan daidai ɗin. To wannan alama ce ta ƙarya ike, ba muminin gaskiya ba ne. Saboda yanzu ga gaskiya ta bayyana ya ƙi bi, kuma Allah ba zai bar shi ya fahimci gaskiya ba a nan a karo na daban. Uƙubar da Allah zai ike yi wa wanda yake faɗa da gaskiya kenan. In gaskiya ta bayyana a gare shi sai ya ƙi karɓa, to a karo na biyu in ya zo ko yana so ya fahimci gaskiyar sai Allah ya hana shi fahimta. Muna tare kuwa? Ta. Malam ya ce, Ibn al-Qayyim ya ce, zakara zalika Abu Hatim fi sahihihi. Abu Hatim ne ya ambata haka a cikin sahihinsa. Wa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce rahimahullah, Allah ya masa rahama, wasaktatu allati bainal fatihati was sura, wannan shiru da ake yi wadda take tsakanin karatun Fatiha da sura, sabata fiha hadisu Samura, ya tabbata dangane da ita ɗin ana yi a cikin hadisin Samura inda Abi Dawud, a wajen Imamu Abu Dawud wa ghairihi da waninsa. Kaga kenan tsakanin karatun Fatiha da karatun sura bayan ka ce amin ana ɗan yin shiru kafin a fara karatun sura. Ba kawai ana cewa amin sai a afka karatun sura ba, ana yin shiru. Kuma a wannan shiru ɗin da kai ne za ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim a sirrance, sannan sai kuma a ji ka ka fara karatun sura. Thumma yaqra'u ba'da al-fatihati, sannan mutum zai karanta bayan karatun Fatiha ma tayassara min al-Qur'ani, abin da ya samu na Qur'ani, ma tayassara dan abin da ya samu na Qur'ani. Lakinnal afdala, kaga kenan ashe karatun sura ba a ce dole sai kayi mai yawa kaza ba ko ma tayassara ko ya isa. Ma tayassara nan aya ɗaya ta yi? Na'am? Ta yi, aya ɗaya ta yi. Duk ƙanƙantar ta ko? Wala dallin, amin. Kaɗan yi shiru. Kalla la wazar. Allahu akbar. Yayi ko bai yi ba? Thumma nazar. Yayi. Yayi. To amma malam sai ya ce, lakinnal afdala, sai dai abin da ya fi falala, an takuna suratan, ya zama sura cikakkiya ka karanta. An gane? To in zan tambaye ku a wannan maganar ta malam, da ka je suratul baqara ka karanta shafi ɗaya, da ka karanta inna a'tainakal kautsar, wanne surar gaba ɗaya, wanne yafi falala? Inna a'tainaka, saboda ita ce sura cikakkiya. Allah ya sa an gane. Bal ma za ka ji wasu ma suna cewa makaruhi ne ka ringa datso sura. Allah ya sa an gane. An fi so ka fara farkon sura kuma ka kaita, ko kuma ka fara in ka tsaya a raka'a ta biyu ka ci gaba ka kaita. An gane? Kenan ashe ba burga ba ne ba ka tafi manyan surorin Ƙur'ani Kana yankowa kana sallah da su. Abinda aka fi so ka zo ka samu surorin da za ka karance surar gaba ɗaya. Huwa al-afdalu, shi ya fi falala. Lakin al-afdalu an takuna sura takunu ghaliban fil fajri min diwalil mufassal. Takunu, karatun surar zai kasance galiban a yawancin lokaci fil fajri a sallar asuba min diwalil mufassal, ka ringa karatu da diwalul mufassal. Suwaye diwalul mufassal? Kafin mu gane suwaye diwalul mufassal, suwaye al mufassal, surorin Qur'ani al mufassal su ne daga kan suratu Qaf hakan Nasi. Tun daga suratu Qaf ka dawo ƙar, an gane, har qul a'udhu bi rabbin nasi, wa'annan duk al mufassal. To akwai diwalul mufassal wa'anda suka fi tsaho a cikinsu, su ne tun daga suratu Qaf har suratun Naba'i amma ya tasa'alun. Tun daga Qaf zuwa amma ya tasa'alun, wannan su ne diwalul mufassal. To da su ake so ka ringa yin sallar asubahi in kana limanci, a cikinsu ka ɗau wata. Yanzu dai kaga in kana mutane limanci kace za ka ringa musu irin wannan sallar asuba, za ka sha zagi, za su yi zazzage ka, inda su mutane ba su da mutunci, mutanen da yanzu muke rayuwa da su. Zai fi ma sauƙi fa kai ma da kake musu limancin a ce kawai za ka mummutsuke idonka ne ka yi alwala ka taso ka zo ka tsaya, wani ya zo ya ja. Allah ya sa an gane. Ba za a zarge ka kama kara ba, ba za a yi kaza kaza ba, amma duk ba za su kalli nauyin da yake kanka ba. Kai musu salloli biyar, watakila kai musu huɗuba ranar Juma'a, kai musu sallah ranar Juma'a, a gane? Amma akan abin da ka ɗabbaƙa wanda haka annabi ya ce a yi, za su zazzage ka, za su tsitsine ma, za su yi kaza kaza. Kuma watakila ma fa ka gaya musu fa annabi ne ya ce kaza, amma tunda wannan kaza ɗin bai musu ba, sai su ɗauke shi daga annabi ne ya ce, sai su ce kai kace, kuma su zage ka. Ko ba gane ba? Yanzu ya kake ganin ka je ka karanta musu a sallar asuba suratu Qaf a raka'a ta ɗaya, ka da raka'a ta biyu ka karanta musu suratul Jinni, ka gwada ka ga yadda za ku yi da su. Dama in akwai wanda ya raina kama zuwa zai gaba da gaba ya gaya ma, amma ka kalli abin da ake faɗa. Ita sallar asuba da ɗiwalul mufassal ake yi. Ana tare da ni? Wa fil maghribi, a magariba kuma, min qisarihi, su kuma gajajjerun almufassal ɗin nan, wa'annan daga Qaf zuwa Nasi ba su ne almufassal ba, to gajerun cikinsu da isu ake sallar magariba. Su waye gajerun cikinsu? Tun daga amma kai yuƙar zuwa Nasi. An gane? To yanzu kaga ita ma a magariba, ka zo ka ce za ka ringa karanta musu suratul Mutaffifin, ka riƙa karanta musu sabbih isma rabbikal a'la, wallahi tallahi shi ma sai sun zage ka. Rabin shafi ba za ka karanta fa a ce fa yayi yawa fa. In kana so ku zauna lafiya da su, dama su ringa jin ka inna a ɗaya naka, wal asri, qul a'udhu bi rabbin nasi, falaki, tabbat yada, su jinga jin ka dai a nan dai kar a yi gaba. Eh, wani ma in ya raina liman ɗin ma, kan a shiga sallah zai riƙa cewa malam banda fa doguwar sura fa. Kuma ba wai doguwar sura fa ba fa yana nufin Bakara ko Ali Imran ba. Wa'annan da nake gaya ma wai su ne doguwar sura. Na?
Akwai tara taraktu. To kaga dai lamarin dai akwai wahala ko? Akwai wahala sha'anin mutane. Wa fil baqi, yanzu an gaya mana asuba da magariba ko ga yanda za a yi sallah, sai mala ya ce wa fil baqi, a sauran sallolin kuma su waye albaqi? Azhar, la'asar, isha. Yawwa. Sai ya ce min awsatihi, su kuma za ka ringa karanta na 'yan tsakiya ne, wanda ba masu tsawon ba, ba gajajjerin ba, kamar su mutaffifin ɗin ko kamar su sabbi hisma rabbikal a'la da sauransu. An gane 'yan tsakiya. Li'annan nabiyya, kun ga abin da na gaya muku ɗazu, shi ahli sunna baya faɗan magana da molanka, yana gama gaya ma sai ya gaya ma a inda annabi ya haka. Li'annan nabiyya, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce li Mu'az, ga Mu'az bin Jabal radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi, halla qara'ta sabbih isma rabbikal a'la. Mu'az bin Jabal, Mu'az ba sahabin manzo Allah, malam su sahabban annabi akwai imani. In ya zo yayi sallah a gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya samu jam'i a gurin annabi, to shi ma limami ne a unguwarsu. Sannan sai ya tafi unguwarsu sai ya yi musu sallar isha. To in ya zo sallar ishan nan malam bakara yake loda musu. Wataran wani sahabi ya je irin lebura ne, ya dawo a gajiye. Mu'az ya zo malam yana zuba bakaran nan, iga kai harkan nan fa ni fa ba zan iya ba. Kawai yayi sallama ya koma gefe sai yi sallarsa, yi tafiya, sai ba su suna ta bakararsu. Sai aka ce, a wannan fa sahabin fa munafiki ne, ta ya za a yi kai ana sallah ka sallame ka je ka yi taka ka tafi? Ka kalli wai ashe su a mizanin sahabbai ƙorafi wai sallah ta yi tsawo, wannan alama ce ta munafunci, alama ce ta mutum muminin ƙarya ne, ba musulmin gaske ba ne. Suka ce munafiki ne. Abin sai ya ɓata man rai, shi kuma sai je kai ƙara gurin annabi, ai ga abin da aka ce. To annabi bai musu musu cewa alamar munafunci ba ce ba mutum baya son a riƙa yin sallah mai kyau, amma duk da aka sai wa Mu'azu faɗa, ice ba haka ake ba. In kana liman ba za ka ringa tsawaita wa mutane ba. Bal ma hadisi ya tabbata, annabi ya ce idan za ka yi wa mutane limanci, ka kalli wanda za ka yi wa limancin, wanda ya fi kowa rauni a cikinsu, to ka yi sallah gwargwadon wadda ba za ta wahalar da shi ba. An gane? Yawwa. Kaga wai ba ana ɗaurewa limamai gindi ba ne su abin da suka ga dama ko? Kamar yadda su ma kuma mamun ba za su zo suna gaya liman wai ya zai yi ba. To shine annabi da ya mafaɗa sai ya ce da shi, halla qara'ta sabbih isma rabbikal a'la, da ma ka ringa karanta musu sabbih isma rabbikal a'la. Kaga sallar isha ce ko? Annabi ya ce da ma ka ringa karanta musu sabbih isma rabbikal a'la. Kaga sabbi tana cikin yan tsakiya, ba masu tsawon ba, ba kuma gajajjerun ba. Dan kai ka san sabbi tafi inna a ɗaya naka tsaho, tafi kulhuwa tsaho, tafi tabbata da tsaho, tafi ya sunansa alam tara kaifa tsaho, tafi wance tsaho ko? Amma kuma bata kai ya ayyuhal mudaffir tsaho ba, bata kai jin tsaho ba, bata kai amma tsaho ba. Kaga ƴar tsakiya ce. To shi yasa malam ya ce ma sauran sallolin azhar, la'asar, isha ka yi musu ‘yan tsakiya. Ga annabi ya ce halla qara'ta sabbih isma rabbikal a'la, wadda take da ayoyi 19, wallaili iza yaghsha, ko kuma ka karanta musu da wallaili iza yaghsha wadda ita kuma take da ayoyi 21, ko ka karanta musu washamsi wa duhaha wadda take da ayoyi 15. Dan me ba za ka ringa karanta musu ‘yan wa'annan ba? Ka je kana karanta musu suratul baqara.
To yanzu ya Rasulallahi, waɗannan ɗin ma ana karanta musu ƙorafi suke, ƙorafi suke. To za mu dage mu kuma limamai mu ce dole sai mun karanta? A'a, mu rabu da su, sai mu karanta musu ƙananu. Ko kadai su zama arna su zo a yi sallah. Ko wa ma ashbaha zalika, da abin da yayi kama da wannan. To ina ganin mu tsaya a nan. Abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.